Adalci take. Adalci shine ka ba kowa haƙƙin shi. Kai musulmi shugaba, wani rikici kama da wani shugaba, da wani musulmi da wani arni, aka zo ka tabbatar arnan nan shike da gaskiya, to wajibi ne ka ba arnan nan gaskiya, ba zalunci. An fahimta? Ko wani ɗan uwanka kila kai ke hukunci, in bai da gaskiya ka ba shi rashin gaskiya. Ya ce to haka na adalci take. Wa haka za tanfizu hukumin lahi, to hukumin lahi zai zama haka, zartar da hukuncin Allah. Annabi Muhammadu ba in shi ce lattiba'il hawa, ba bin son rai, ba bin son rai. An gane? A kasama mazala ya rantsuwa bi anna Fatimata bintu Muhammadin, cewa Fatima diyar Muhammad, wa hiya asharafu, ita madaukakiya ce, min al-Makhzumiya, cikin kabilar Huzama, hasaban wa nasaba, dangantaka da abin hasab, daraja da kuma dangantaka. An ce nasaba, a ce wani dan wani gidan sarauta ne ko gidan masu kuɗi ne. To ai iyakarta kenan Fatima yar manzon Allah. La'annaha, domin ita Fatima radiyallahu anha ne ko yawwa, sayyidatu nisa'i ahlil janna, ita ce shugaban matan yan aljanna, Fatima ba. A kasan manzo Allah ko rance annaha, ita ɗin nan, law saraka, da za ta yi sata, laka da a yadda da yanke hannunta. Ya rance manzo Allah ko bai yin ƙarya, tun da ya faɗi haka nan ne. Saboda ka idan ba adalci, bayan za a zauna lafiya ba, bayan da za a yi. Kowa a bashi haƙƙin shi, kowa a bashi haƙƙin shi, shine ma'anar adalci. Kar ka dibi idan wani ka ce ina jin kunyar uban shi, ko saboda ɗan shi, ko saboda tsufa, ko saboda ƙuriciya, inda ya balaga. Alƙawlul awwal, ya ce maganar farko, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala sallallahu alaihi wasallam nafsuhu, shi kanshi, ya bashiru laqada'a, shi ya rungumi yanke hannu. An gane ko? Wacce ma'azumiya ba, shi ya rungumi yanke hannu. Me ake ne da runguma nan? Me ake ne? Me ake ne? Jagoranta da kan shi kenan. Mun fahimta ko? Yawwa. Wa za a balago wani shine mafi kai matuƙa a ce shine ya rungumi yanke hannun, ma'ana jagoranci yanke hannun. Asani, magana ta biyu, annahu ya amuru, shi mazala yayi umarni, ya umarci man ya kada da wanda zai yanke hannun, ta ce kaiwa ne, ka je a yanke mata hannu. Ita wannan mazumiya ya gidan daraja ce, ya gidan manyan mutane ne. To iyakar ta kare wata da ya ce ko Fatima diyar shi. Mun fahimta ko? Ina ne muke? An juya ko? Wa ayyan kana, ko ya ya kasance, kowane ne, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi mazala, la yumkin, bi yiwa, an ya qara al yawwa yadda ra'al hadda, ya tunkuɗe wannan haddi na yanke hannu, min ahadin, an ahadin, daga wani, barin wani, kowane ne. Ya ce to yanzu dai tunda an zo an nemi ceto, tunda shi ne kun zo kun nemi ceto, To na yahe, kada a yanke, bai yi wa an ahadin. An gane ko? Yawwa, li sharafihi, dan ɗaukakar shi, kuɗin shi ko sarautar shi, bai yi wa makanatihi, da darajar shi, abadan, inda daga manzo Allah ne, har abada ba za ta taɓa yi wa. Mun gane ko? Alhaddu, shi haddi, yanke hannu ko jefewa ko bulala, haƙƙun lahi, haƙƙin Allah ne azza wa jalla, ba haƙƙin kowa ba ne. Ya ce wa ayyumallah, ina rantsuwa da Allah, law anna Fatima, da dai Fatima binti Muhammadin, ɗiyan Muhammad, shikenan, da sarakat, wallahi da za ta yi sata, laqada'atu yadda, wallahi sai na yanke hannunta. Summa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam, da maza Allah gama wannan bayanin, ya umarni an tukuda yadda mar'ati, a yanke hannun wannan matan almazumiya. Fa kuda, sai ku aka yanke, sai aka yanke hannu. Eh, ba wata maganar ɗaukaka, adalci ne. Saboda haka gobe wani ba zai ƙara ba. In ana bin shari'a, shikenan, an huta da wahala. Yauwa, an huta da wahala. Da kaga cewa wani an yanke mishi hannu, to za ka ji tsoron, domin muzantawa ne. Ne inda ka nuha, da an ga hannunka yankakke, sai a ce ɓarawo ne wannan, ko ina ya je, ko ina ya je. A ga ɗalibai da shigantaka, ɗalibai wasu. Eh, wani falsafa ne yana da dungu, kuma iyakan nan aka yanke. Sai da aka samu wani cikin ɗalibai ya rubuta a rubuce Allah cewa sataye shi yasa an kimi ɗalibin shi ne, kuma ɗalibin shi. In Allah da sai da aka yi haka. Amma kuma an sha wuya, an sha wuya, eh.
Amma ba gane ba.
Ba gane ba, amma dai ya fatattaki gaba ɗaya, ya kuɗin goro yake cewa ko yaɗin yan kaɗe. Kwarai kam. Ina ba ku labarin wannan principal wanda yake idan ko da irin makaranta ta lalace, asalin shi dan hoto ne na, sai a kai shi sai ta gyaru lis, daga malaman har ɗaliban, wallahi lis kamar wani asiri. Ya yau an ba tarbiya, tabba haka ne. Tambaya ya dan Audu kai, sun zo senior za su fara hukunci, sai aka kawo shi. Ai wannan hukunce hukunci na ciya bai yi ba, wallahi bai yi ba. A dankara ma yaro su kola guga, wace tsiya ce, bugu, wallahi bai hana. Ya ce ma ɗalibai, wanda duk ya ba ku su kola, ku kawo mani. Eh, ku kawo ma. Dole zaka ji an yi list. Kamar principal namu Abdullahi wannan dai marigayi, ka ga shi na sarari, wallahi duk makarantar da aka yi sai ya horata. Duk makarantar da aka yi shi, komai yawan su, ka ga shi na Allah ya hore mishi. Min na ganin mai ido na wani abin mamaki wallahi game da shi, haka take. To ina magana akan yanke hannu. Eh, suka rubuta, kuma wata rana suka rubuta a motar shi. Kai, ɗalibi wata kadari ne wasa, ba kowa ba malam. To shi kuma gashi bai iya hankuri. Suka rubuta a motar shi "For sale". Billahi lazi kuwa, wallahi malam, shi ma an ci zagi. Kaga shi malam yana da Qur'ani akan shi wallahi, amma idan ya ga dama sai ya jahilci, jahilcewa ki in ga yana rusa zagi irin na maguzawa, wallahi nake mamaki. In ban yi kaza ba, wallahi ba Amina ta yi ni ba ko shi, wallahi kai ke cewa za ga bakin shi na rawa. To ko wannan, amma da ana jin tsoron shi. Duk da haka nan sai da ɗalibai suka sai su yi mice yadda za su takule shi, ya zo ya mambari ya ta bambami. Ɗalibi ta kadari. Eh, amma Allah da jarabawa ya ba shi yaron da ya gagare shi. Na sha da wannan magana, wallahi ya gagare. Ya yi ɗauri, ya yi duka, ya ce Allah ya bani ce nan da. Kuma cikin mutane wallahi. Malam ya kuma same shi ko? Ko bayan ku ya zo? To, mu muka samu shi. Eh? Ku na ku ba eh. Mu ko namu shine ana ce mishi ya dan hunto ne. Mai dungu. Eh, ƙwarai fa. Ya, ai dan hunto ne ma, ƙwarai ga dan hunto ne. Ko da rai yanzu ko Allahu alam. Amma in dai da rai an tsufa, tsufa ko ba ko karama ba. Wallahi yana wanda za ka baki shi na rawa. Eh. Ina muke mala? Eh, ya ce wa hakaza, haka. Ya ba na gani. Yajibu ya zama wajibi ala wilatil umur, akan shugabanni. An yakuna nasu indahum, mutane su kasance wurin su sawa'un duk ɗaya. Jama'a, wannan abin mu lura da shi. Kai shugaba kowa da kowa na kai, har mahaukaci. Ina fata an gane. Ba kana musulmi ba, to har kirista duk naka ne. Kana kirista kai ne shugaba, har musulmi duk naka ne. Wajibi ne wannan, wajibi ne. A yi haka na a gani in ba a magance komai ba. Ana yin wannan, kowane shugaba ya zo ya gyara, ba ruwan shi da cewa ai alhorma. Don alhorma tana ƙara kashe mu. Eh? Yawwa, in za a adalci. Magajin gari. In dai adalci za a yi, kana Bahaushe har Bahillace naka ne. Amma in za a adalci, in dai adalci ne akan wannan. Muna ganewa? Haka nan ne. Kowa naka ne, sai kuma a zauna lafiya. Ta ku shi, ai nan ga hakimin da ya tashi nan. Ai wata shari'a ta sa ya aure wata yarinya. Shi magaji ya sani. Shari'a aka zo, shi wannan Bahillace bai taɓa zaton za a ba shi gaskiya ba saboda ganin kila za a nuna bambanci. Wannan hakimi da ya tashi wannan, Alasa Alasa. Yadda muka ji an ce, ya ba Bahillacin nan gaskiya. Ya yi ta mamaki, ya ta sai, wai me zan yi ma wannan bawan Allah? Yawa, ya carin da me zan yi mishi in saka mishi? Shi bai taɓa zaton za a ba shi gaskiya ba saboda ɗan bambanci yake ganin alama. Haka ake so. Shi ne aka ce ya aiko ko yana son wata ya tashi ya nuna dai kaza kaza, sai ya shawara kai menene. Kai ƙarshe ya je can ko daga arewa ne ya turo yau. Don hakimi ga ta ƙarshe dai aka yi auren. Ya jika shi ce, ya jika jika ko? Eh, ni na san ba nan ta yi dan zama kulliya ne. To adalci shine maganin duk wani rikici. In ko ba za a adalci ba, to ai ta zaune zaunen banza, Allah na so ba. Wallahi sai abin da hali. Ina muke? An gane ko? Yawa, indahum sawa'un fi iqamatil hudud, wajen tsaye da haddodi, jefewa ko yanke hannu ko bulala. Wa alla yakhabu ahadan, kada su so wani, su shugabanni ake nihi, da qurbihi, don kusantar shi da shi, a cewa na ne ko ƙane na, aw liginahi, ko dun haka nan ne, aw liginahu, ko dun wadatar shi, aw li sharafihi, ko dun ɗaukakar shi, fi yawa ga a cikin ƙabilar shi. Yanzu wannan dan Allah ba a yi wannan, ba kabilar mu bace, saboda haka wannan kabila ta ce, wannan kabila ta ce. To in ko ana wannan ba za a taɓa zaman lafiya ba in dai ba adalci. An gane ko? Au gairi zalika, ya ce ko dai wani wannan malam ya ƙyale kai ka ci gaba. Eh, ka ci gaba da lissafa. Alhaddu lillahi, haddi na Allah ne. Ko kuwa ba naka ba ne, na Allah ne. Saboda ka maganar tausayi bata taso ba, cewa ina jin tausan shi, ba ruwanka. Yau Allah shi halicci abin shi, shi kuma ya ce a mashi hukunci idan yayi.
Azza wa jalla, mai girma da buwaya. Tajibu iqamatuhu lillahi, wani haddi ya zama wajibi a tsaye da shi don Allah azza wa jalla, wajibi ne. In dai za a ta luba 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 luba, a sai dai a ta bata baki kawai. Wallahi duk wanda ya yi mashi, duk wanda ya yi mashi, wannan magana haka take. Mala ya ce unzur, kadiba, ila qaulihi ta'ala, zuwa magana Allah maɗaukaki, ya ce wazani, mazanaci. Eh, to ya yawa ya kuskure ne, sai ce wazani wazani guda biyu. Yawa, wazani wazaniyatu, ni na ma bai kawo min ba, sai ya ce wazani wazani fajlidu. Yawa, wato mazinaci da mazinaciya, fajlidu, umarni ne na wajibi, ku yi bulala kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su, mi'ata jalda, bulala 100, in ba su yin aure, bulala 100. Ba ruwanka da cewa ai wani ɗan tsoho ne ko ɗan yaro ne, inda ya balaga. Wala ta'khudhukum bihima ne ko bihima, haka nan ne, bihim ne ko ra'afatan, wa haka ɗin yake, bihim ne nan, ba bihima ba ne, asali bihima ne. Yawa, to nan bihima ba daidai ba ne, a gyara. Ai mutum biyu ne, tasniya ce. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatan, kada tausayi ya kama ku game da su, kada tausayi ya kama ku, in ji Allah fa. Yanzu idan ka lallaba ka ce tausayin shi nake ji, aka yi aka yahe bulalan ko aka yahe yanke hannun ko wani abu, shin lahira shi kuma Allah zai ƙyale? Wallahi sai ya gyara. In ku aka yi a nan, malamai sai dai gyara duk haddin da aka yi a nan, shi ke na lahira ya huta. Haka malamai suka rinja, wasu na cewa amma tsiraru cewa a'a, kawai an yi ne don wani ji tsoro. Amma abin da malamai suka ce, da tsoron da kuma hutawa lahira, an riga an yanke mashi hukunci, lahira ba za a yi mashi ba, domin Allah ya ba da umarni a yi mashi hukunci, to kuma an yi, ya huta da wannan abin, sai dai in ya ƙara, saboda ka bihi ma ne. Mun gane ko? Bulala 100, kada tsoro ya kama ku. Wa minar ra'afati, to yana daga tausai, a shafa'atu, beli. Muna cewa beli, muna cewa beli, ko ba haka ba? Ceto, beli ceto ne. Ceto mu yanzu ya zame don Allah mu ga ba a kulle shi ba, ya za mu ga ba a mishi bulala ba, ya za a yi mu ga kaza kaza ba, ai ta ciko ciko, a je a ɗauko lauya, ko ba kake ba? To ai dai za a mutu ko? To shi kuma Allah sai ya wannan shari'a, ran da ku da shi za ku yi da na sani, wallahi duk sai kun yi da na sani. Shi da kuke tawa ma sai kun hidda shi. Eh, to ran tashin kiyama za ku yi da na sani, da ma an bari an mashi hukunci to a nan duniya ya huta. To ceto, umarna ra'afatu shafa'atu lahum, ceton wanda ya laihi, ka ce za ka zo kai belin shi, har ma ka ɗauki lauya, in ka samu za ka kada shi, ka riƙa kirari kana cewa ai bai san halina ba ne, ko ba haka ba? Bai san halina ba ne, shi yasa ai da ba na ce ya gani. Ya ce eh, ina ne an gane ko? La tashfa'a li ahadin, kada ka ceto ga wani mutum ɗaya, fi haddin, game da wani haddi. Ya ce a ƙimuhu, ka tsaye da shi. To wane ne wannan? Shugaba kenan ko? Ko haka ba? Tunda waɗannan abubuwan ba mai ikon yin su sai shugaba. Bulala, yanke hannu, jehewa, bare fa kashi, ba mai ikon yin sai shugaba a ƙa'ida. Yadda muke ɗauka babba babba mu kashe, to a shari'a an yi kuskurewa. Kila kai nan ka ce to ai abin ne in ka ƙyale ba a yin komi. A shari'a wallahi gara ka ƙyale, saboda lahira dai Allah na nan yana kallo. Da haka muke cewa ko? Yawwa, to gara ka daure ka kyalar da ka ce sai na rama. Malamai sun ce inda wani Mutum zai yi abin da za a kashe shi. Ina fata an gane. Yawa, sai wani ya gaggawa saboda yanzu kamar misali idan kamar ganganci, yawa, da mutum ya ganganci ba kashe za a bai kashe wani ko? Yawa, kai kuma ka ce to ai in dai ka ƙyale hukuma ba ta yin komi, sai ka zo sai ka kashe. To kai ma yanzu hukuncin kisa kama ka. Kuna fahimta? Kun fahimci wannan? Yawa, sai kai gaugawa ka ce ai ko gara mu je mu kashe, in muka ƙyale hukuma ba ta yin komi, a shar'anci nake magana. An gane ko? Sai ka je ka kashe ya kama hukuma ta yi, to kai ma yanzu hukuncin kisa ya kama ka. Wallahi haka yake. Saboda ka haƙuri, yawa, yahi ko me za ka daure. Eh, zan ƙara wani bayani magaji. Amma malamai sun ce hukuma ta yanke hukuncin kisa, za a yanke mawa, an yanke mishi hukuncin kisa. Ka san dai ko a musulunci bai yarda da a yanke hukuncin kisa ba a je a kashe nan take ko? Ko ba haka ba? Ke to rana a yau za a kashe shi misali, ko sati 2 ko wata ɗaya. To a nan ne suka ce to idan ka zo ka kashe, to ba za a kashe ka ba, a ba za a barka haka nan ba. Sai an maka ta'aziri. Sai alƙali duba ga me zai maka, ko sa ka kurkuku ko dai wani abu. Ina ba ta an gane. Yawa.
Kuma tana da alaƙa da wani abu wanda
Ke to ai shi din ne. Ko ba haka ba? Ai alaƙa da wanda aka yi malaihin shi ke sa ka ce to ni ba zan bari ba saboda hukuma ba ta yin komai. Ko ba haka nan ba ne? Ina jin haka nan ne. Me yake cewa magaji?
Idan magana da nake yi, shi aka yanke mashi hukunci, sai ka zo ka ɗauki wani mataki. Shin akwai wani hukunci da za a yi maka?
An yanke hukuncin. Eh.
Cewa kamar yadda kai bayani. Akwai wani ƙayyadadden wani hukunci da za a yi maka?
Yawa, hukuma, sai hukuma ta yanke hukunci. Ko bulala, ko yanke hannu, ko kisa.
Sai ka zo ka Sai ka ɗauki doka.
Ka ɗauki, eh? Yawa, ka ɗauki lauya. Yawa, ka kare shi. To lahira Allah zai yi.
Ba wani lauya shi ne.
To.
Shi na magana hukuma ta yi abin nan, shi sai ya zo ya zartar da hukunci.
Eh.
Ba kai za ka zartar ba. Eh, ba kai za ka zartar ba. Magaji. Na gane. Hukuma ta yanke hukunci. To shi kuma sai zo ya yi wani hukunci. Yanzu duk wannan hukunci kai ma ya faɗa kanka. Sai inda na faɗi wannan magana cewa an riga yanke hukunci rana kaza. To daga nan sai ka zo kai an ce kisan shi za a yi. Rana kaza za a kashe shi ko za a yanke mishi ko menene ko an riga an yanke hukunci, kai sai ka zo ka ɗauki wani mataki. Ka riga. Ina ga magaji haka yake ne ko? Yawwa, to shi aka ce to tun da an riga an yanke hukunci, amma inda ba yanke ba yanzu daidai kuke. Ina fata an gane wannan. Yawwa, to yanzu duk da haka hukuma ba za ta ƙyale ka ba.
To a nan hukuma ko wani ƙayyadadden abin da za ta yi mishi?
A akwai abin da ake mai ta'aziri ake cewa. Shi alƙali zai bibi me zai yi mashi.
Me zai bi?
Yawwa.
Kila mallam, yana takama da kuɗi ne.
Yawwa. Yawwa.
In aka ce ba da kuɗi, shi ba ce soke shi ba.
Yawwa magaji.
Sai a ce a ɗaure shi.
Yawwa magaji, sai a ɗaure shi. Shi ake ce ma ta'azir. Irin wannan da yana da kyau ko masu hukunci duk ku dan, ko ba haka ba, ta'azir sai kila kuɗi gare shi. Ce to ba a son kuɗinka. An gane ko? Yawwa, a ce ba a son kuɗin. Duk inda ya bullo sai a bullo mashi ta nan. Yawwa, shi ne ta'azir. Yana nan babi ne na musamman na ta'azir, masu hukunci. Yawwa, su duba su ga wannan mutumin mai ka dube shi da kyau.
Wannan kun gida da zuci yana da yan gonar shi.
Yawwa.
Ba a tara sai da gonar. Ya dawo haka da sai ka da ya.
Ƙwarai. Ta'azir suka ce ko da ce ku cire mai hula. Hula wannan. Ko ba gane ba? Zai ji kunya, shi kun lura da shi bai rabo da hula. Ko bai rabo da rawani. A ce a cire rawanin nan.
Da aka yi mutum mai amfani an je ya yi suka ji wajen ɗan sanda. Zuwa ana cewa cire hula. Da suka bata.
Yawwa, ƙwarai. Ƙwarai.
Shi abin da zai sai ƙone ya ce cire hula ya daina hula.
Dole su a wurin su. Kai kuma suka ce batta. Ai more kenan. To dama shi ta'zir ka diba ga wannan mutum me zan mashi wanda zai dan ji zahi. Yanzu kamar saurayi Don an ce cire hula, ina ruwan shi? Ya ma damu shi? Kwarai ka. Allah, wa alaikum salam.
Kamar na mai kuɗin da aka yi magana, idan ya kawo kuɗi, shi ma cin mutunci ne gare shi a ce to hukuma za ka nuna ma kuɗi, to ka bar kuɗin ka ba a so.
Ba son kuɗin ka. Bulala za mu kuma sai ka kwanta kan benci. Ko? Yawa. Ina muke? Yawa, ya ce kada ka bambance bihi da shi, shine haddi. Kada ka bambance. Wala tarhamhu, kada ka ci tausan shi. Ka san dai akwai tausan ko? To ka daure tunda umarnin Allah ne. La taqul, kada ka ce haza sharifun, kai wannan bai kamata a yanke mishi hannu ba, madaukakin mutum a nan garin, ai bai dace ba. Haza da'ifun, wannan mai rauni ne, a zartar ko. Haza abu aulad, wannan hawa yana da yaya, uban ƴaƴa ne. Yanzu idan muka jehe shi, ya ƴaƴan za su yi? An gane ko? Yanzu idan muka yanke mishi hannu, yana da ƴaƴa, ya zai nemi abinci? Kan wani tunanin ya zo maka. An fahimta ko? Eh, uban ƴaƴa ne. Abadan, har abada, la yuhimmuka, wannan kada ya dame ka. Kai mai hukunci ake magana, kada ya dame ka. Yani law zana insanun, da wani mutum zai zina, wa huwa muhsin, yana katangagge ko yayi aure, ko da ba mata a hannun shi, wasa bata alaihi alhaddu, sai ga haddi kuma ya tabbata a kan shi, za a mai haddi. Wala hu auladun, yana da 'ya'ya sigarin ƙanana, wa zaujatin, yana da matattaki, kila mata huɗu, 'ya'ya 30, bai da buhu ko ba ai ana samu ga matan an tara ga 'ya'ya amma ba hatsi, sai ya je wata tsiyar da za a jehe shi zina ko dai wani abu misali. An gane ko? Ya wazaujatin da mata take, saufa yakunu armalu ba'dahu, menene eh ba'dahu ko? Yau dole ya zama gauro in aka je shi ga 'ya'ya, a'a, yawa ya su zama mata cikin sun zama gauraye, ma'ana ba su da aminu ko? Yawa, to kafa wani tunanin cewa ga 'ya'ya ga mata jama'a, yanzu nan wannan mutum ya ajiye shi. Wa auladun aitama, 'ya'ya don marayu, ba da ku bayan shi. Kun san za ku wani tunanin ko? Ka yanzu wani mutum matan shi uku ko huɗu, 'ya'yan shi 20 wa, yanzu ne ya za a yi? Kai, gaskiya kada a jihe shi misali ko? Yawa, ya ce to la tubali bi haza, kai shugaba kada ka damu da wannan. Shi Allah ya sa hukuncin, shi zai ba da mahita. An gane ko? Aqimil hadda alaihi, ka tsaye da haddin na akan shi, kai shugaba. Yarjimuhu, jehe shi hatta ya mutu, har ya mutu. Mun gane ko? Har ya mutu. Wala taqul, kada ka ce haza lahu auladun, wani yana da yaya su garin kanana, ya zami haka? Wazaujatin, ga matar take ya bari. La ya muka haza, mali ce kan wannan ya dame ka, kada ya dame ka. Aqimul hadda, ka tsaye da haddin. Ala kullu man ata bi ma'asiyat, bi ma'asiyatin ko, akan duk wanda ya zo da wata sabo, tujibul hadda, wadda ta wajabtar da haddi. Muna fahimta wannan? Eh, wannan yana da kyau a fahimci wannan sosai, ba tausayawa in dai maganar haddi ne. To gaba ce nan ko? To Allah ba mu dacewa. Nan za mu kwana, abin da muka daidai Allah kuma mu da shi, kawo mu ikon aiki da shi. Mun samu kuskure, Allah ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Mun karanta Fatiha mai tawassuli gare ta. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah, duk masu wani mugun ne, Ubangiji Allah kai maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah, abubuwan da suka dame mu, Allah ka mana maganin su. Abubuwan da muke neman alheri, Ubangiji Allah ka tabbatar mana. Wannan kaka Allah sa ta karkare da alheri, ta karkare da zaman lafiya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Hannun mai na ɗan sai da bayani ka.
To. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magaja ce in na gama ina so ya bayani, kada a tashi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.